Halaccin da ya ma a gidansu Katsina. A yanzu halin mutuncin da kake yi da Bahagon Autan Mamman, Autan Mamman ka san ya muku ɓanna, ya bigi kan sarki.
A ya buga.
Ya ka shiga cin dosa satin ga. Kawai dai ɓanna kisa ne.
Kisa.
To ya kake tunanin yanzu dambe idan ta haɗa ka da Autan Mamman? Ana yi ko kuma dai a'a?
Ni Autan
Allah bai zuwan ka ba, aka kuma aka ce za ka yi da kai da Dogon Mamman. Kuma a haka ma ka ƙi zuwa.
Ka
Ya an kai, me ya hana ka zo ka yi damben 200,000 da kai da Dogon Mamman?
Biyu aiki.
Ya an kai ko jin zahin abin da Bahagon Ramadan yake yi, me yasa baka je Sokoto ka ɗauka musu fansa ba?
A ai na ka ji wani iska.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da wuni, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. A shiri ne mai suna ta tambaya mabuɗin ilimi, shiri ne wanda muke tattaunawa da yaran 'yan dambe, sannan muke tattaunawa da tsofaffin 'yan dambe, sannan muke tattaunawa da zaratan 'yan dambe masu lokaci. Sannan muke tattaunawa da tsofaffin 'yan dambe domin su gaya mana irin ƙalubalen da suke fuskanta a kan harkar dambe. A yau muna dai cikin garin Ogere kamar yadda kuka sani kuka saba, sannan a bisa ƙa'idan shiri muka gayyato masu ruwa da tsaki domin mu tattauna da su, mu ji irin ƙalubalen da suke fuskanta a harkar dambe da kuma irin nasarorin da suka cimma a harkar dambe. Da farko sunana, ni mai gabatar da wannan shiri, sunana Muhammad Abbas, nan nake a nan cikin garin Ogere. A dama gare ni kuma ina tare da mayaƙi Shagon Jango. Ɗan dambe ne na ɓangaren Gurmaɗa wanda yake mai lokaci, wanda yake a duniyar dambe da su ake yi yanzu, su kowa yake son gani. A yau muna tare da Shagon Jango a cikin garin Ogere a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu. Shagon Jango, barka da zuwa.
Barka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar Najeriya na duniya gaba ɗaya, ina ma kowa fatan alkhairi, fatan kowa wuni lafiya. Sufutan Gurmaɗa zalla ba mai zuwa maja da Jamus da Kudu, ina ma kowa fatan alkhairi. Barkanmu da wannan lokaci.
Shagon Jango, yau ga ka cikin garin Ogere, duk da dai Ogere garin ka ce, ka saba tahowa can baya. A ga ka ga Dogon Dogo, ga kuma Garkuwan Ali Faɗa, Allah ya kawo ku cikin wannan garin. A wani irin albishir za ka wa masoyanka na musamman na ɓangaren Gurmaɗa da kuma Arewatawa da Kudawa waɗanda suke a nan cikin garin Ogere?
To ina ma kowa fatan alkhairi, musamman Gurmaɗa. Dan su an namu su suka nuna suna yi mu. Ina ma kowa fatan alkhairi, yau muna cikin garin Ogere. Ogere gidan ɗan Malikin Argungu ko?
Na'am.
Ogere, muna Ogere. Yaƙi ya zo, ga ni ga Dogon Dogo. Ginga ba sa'an yaro ba. Muna Ogere. A taya mu da abun nan da sufutan mu Gurmaɗa, abun da aka saba yi, du'a'i kun saba yi, komi kun saba yi mana, duk abun alkhairi kun saba yi mana. Don haka ku ci gaba da yi, kar ku gaji da mu. Kwana biyu dai na kun daina ganin dambe na kwana biyu. Eh, akwai ɗan abun da ya sa ni. Yanzu lokaci ya zo, in Allah ya yarda komai ya koma daidai.
Shagon Jango, mutanen duniya za su ciya sun ji ka jikinka ya yi sanyi, ya wani irin la'asar ba irin yadda an ka saba jin ka ba, ko Bahagon Biyun Sama'ila na yasa jikinka gaba ɗaya ya sanyi?
Ba ne Bahagon Biyu. Wannan Bahagon Biyu wanda a Ogere.
To ai na ga ɓanna yake muku, tunda ya bige wanda ake ganin shine sarkin gidan, wanda ake ganin shine gwani ɓangaren ku na Gurmaɗa, Bahagon Taɓara, ya faɗi hannun shi, sannan kuma aboki ne ya shi neman mai fansa, shi ma ya ƙara faɗuwa. To kai ma ga yanzu ga ka duro cikin garin Ogere, kuma ka san dai wahalar da annan dama dai ka riga ka san dai hannun na Bahagon Biyun Sama'ila, kuma ga ka riga ka samu gida ne nan, gida ne na tunda gidan ya riga ya anshe shi.
Eh to gaskiya magana ka haka take ba haka take ba. Dan saboda Bahagon Biyu kamin in buge shi, shi ya fara buge ni.
Na san tana haka, na ga jikinka ya sanyi.
Ibadan ya buge ni, a kai tsaye aka ji. Ibadan ya buge ni, amma ni shi ya fara buge ni, kisa ɗaya mini, amma kamin na rama na Ibadan sai da na mai kisa biyar. Kai sai da na mai da shi ma kamar mace. Domin taka buge shi ni kai.
Duk dambe sai na buge shi bakin wannan kisan da ya mini. Abuja nan mai ɗaya. So Ibadan nan mai ɗaya. Alaba nan mai uku.
Kisa biyar kenan.
Kaga biyar kenan. Kai da mun taka buge shi ni kai, da mun taka buge shi ni kai. Bahagon Biyu ai bai kai nan wanda za a ce na ganin in razana Bahagon Biyu fa. Bari da a samu dama dama.
Shagon Jango, Shagon Jango, Bahagon Biyu wanda ka sani da ba shine yanzu ba. Da ko da ka san shi ƙarfi ne bai riga ya kawo ba. Sannan dambe yana da wata al'ada wadda yake ɗan dambe duk tashanka in ka je wani gida ba miza a koma. Ba ka tunanin nan gida ne ka iske shi?
Gaskiya.
Kuma gidan ya riga ya anshe shi.
Wannan magana naka haka take. Yana iya ka je gida ko ɗuwawu ka buga a faɗi. Amma ka je wani gida sai ka wajen sati 2 kana dambe yana baka ruwa. Wannan daga Allah ne, amma ni in Allah da in dai Bahagon Biyu ne ko ka kai ban kawo shi. In dai wannan Bahagon Biyu ne gaskiya ina.
Akwai Bahagon Yar Mage ɓangaren kudu. Ɓangaren kudu shi ma nan gidan ya arme shi, shi ma duka yake yana faɗuwa tun zuwan shi bai faɗi ba.
Wannan Bahagon ba mu taɓa dambe da shi ba gaskiya.
To ya kai tsoron shi kake yi?
Ɗan Bahagon nan yana da mutunci gaskiya. Don haka mai gida ne ma gaskiya, mai gida ne ma ban dambe da mai gida ne. Saboda akwai halaccin da mai gida ne ya mini. Kaga ta dalilin wannan ne ni ko an haɗa ni da Bahagon 'Yar Mage ban dambe da shi. Ko shi ma bai dambe da ni. Ai an taɓa haɗa mu Ibadan.
Da yawa wasu suna cewa Wasu suna cewa dambe harkar rashin kunya ce, kai kuma ka ce akwai mutunci tsakanin ka da shi.
Ya nuna bai yi.
Me ya kawo mutunci bayan ana mutane na cewa dambe harkar rashin kunya ce?
Mai gidan shi 'Yar Mage.
To ba ka tunanin da 'Yar Mage haka mutunci shi ba da yake mutunci ba?
Ai ni kana ji na? Kaga 'Yar Mage, Bahagon Autan Mamman, Jamus ne da kudu su biyu ne ko a duniya. Kai kun ma halacci duk wanda ka ji ya ce bai jira bai mutunci da mutum bai taɓa samun lalura da za a taɓa taimako ne ba ne shi yasa. Ƙarya kake yi ka ce baka mutunci, baka respect da mutum. Ƙarya ne. Kai a lokacin da na ji ciwo Katsina ba ko ina kake in ka gani dole sai ka tausaya min. Amma Bahagon Autan Mamman, 'Yar Mage sun taimaka min
Su da ma 'yan gari ne.
Yawwa, to ka gani sun taimaka min duk yanda ake taimako, sun taimaka min sosai kuma na ji daɗi. Lokacin ba ma Gurmaɗa, ba Gurmaɗa daga kudu ne sai Jamus sai su Shago Audu Tunga sun ka tashi suka wuce suka bar ni sai ni. Kuɗin abinci 1 pound ake bani.
A wancan lokacin?
A wancan lokacin.
Lokacin baka ansa sunan ka Shagon Jango ba kenan.
Lokacin ba ma Shagon Jango nake ba. Autan Nuran Jango nake.
A'a.
Lokacin babu wanda ya sani sai da na zo Ibadan.
Lokacin nan baka buga a faɗi ne ko kuma me yake faruwa?
Rauni gare ni na ce ma ka gani kowa ya ga wannan rauni.
Abin da yasa ake baka 15 nake magana.
Eh, a lokacin gaskiya duniya bata sani ba.
Ko lahiya lau kake 15 ake baka?
A'a, lahiya lau nake 2000 ake ba. Amma ina da raunin nan ana bani ma 15 aka koma bani 1000.
Me yake sa ƙungiyoyin dambe wani lokaci idan ɗan dambe yana da lafiya lau ƙila suna ɗan bashi kuɗi kamar a ce 3,000 misali ne za mu yi ba dan na sani ba, suna ba da 3,000 idan mutum ya samu rauni ba za su ɗauka a zuciyarsu cewa abun daga Allah ba ne a ci gaba da bashi 3,000 nan har lokacin da Allah ya bashi lafiya? Sai ka ga wani lokaci an ci gaba da rage mutum kuɗin abinci, an ci gaba da rage mutum kuɗin abinci. Me yake kawo haka nan?
Kar ka ga abin da ya kawo haka na irin rashin tunani. Ba san wani bai san wani ba wai ƙungiyoyi ba, ba ƙungiyoyi ɗaya ba. Wasu ba su san Allah ka yi ba, su san Allah shi ka yi shi ka bari ba. Lokacin ina da raunin nan ko Katsina ana sallah ba magana in ka ga wulaƙantar da na yi kai ko maƙina kake sai ka tausaya mini.
A wancan lokacin Ƙungiya ba ta shiga cikin lamarinka ba ta yi ta ji da irin matsalar da kake fama da ita ko kuma ta yi iya ƙoƙarinta?
In tambaye ka. To ko kuɗin Ko kuɗin motar ma da zan koma gida, dattan da ya mini aiki shi ya bani kuɗin mota gida suka tura mini saura.
Ita fa ƙungiya.
Bari ka ji.
Duniya ka sauraron ka ai za ka
Ko ni bata bani ba.
To yanzu ka zan Shagon Jango yanzu inda duniya duk mai gidan damben Najeriya babu wanda bai son ya ganka a cikin gida ne.
Yanzu ai Ana nan ana nema na ɗin na ƙi zuwa.
To ya an kai da kai da ƙungiya yanzu? To ka gaya musu dalilin da yasa ba ka zuwa?
Ban gayi musu. Kawai na ce ban zuwa ne ba wai don komi ba don abin da na tuna da baya, abin da an ka min da baya.
Amma an ce ɗan adam ajizi ne, duk abin da ya faru kuma mai wucewa ne, ana iya hankuri ne, duk abin da an bari banza kuma banza yake zama.
Ina Koma Katsina ka, amma dan Datta zan koma Katsina. Datta wanda ya mini aiki kyauta kuma ya ban magani kyauta. In na je wuri nai ya bani 2000 ko 1500, ya ce gashi in hau mashin. Kuma hau mashin da nake 500 ake kai ni. In riƙe 1000 in ci abinci ko in riƙe 1500. Wani bi 2000, wani bi 500. Datta ciyaman Gurmaɗa na Katsina.
Na san Datta, na san Datta sosai.
Don haka ban Datta na mai butulci, har yanzu ban je ba, na san na mai butulci.
Shi ma ya neme ka baka je ba?
Gaskiya.
Bai kira ka ba.
Ya neme ni amma da daɗewa. Lokacin ina Abuja. Ka gane ko? Ina Abuja. Lokacin ciyaman Alhaji ya kashe mu ya ce mu je DAD.
Alhaji Yahaya.
Ina can ya neme ni. Lokacin ina da uzurin zuwa wuri ne kuma ban samu zuwa can Katsinan ba. Kaga abin da ya sa na mai butulci. In Allah ya yarda girshi zai gani Katsina, dan shi kawai zan je Katsina.
Ba don ƙungiya ba.
Ba don ƙungiya ba.
Shagon Jango, 'yan dambe ku kanku ku kuna da matsala taku ta kanku. Ni dai kaga kusan za a iya cewa ni ne mai ɗaukar al'amari wanda ya shafi midiya na nan cikin garin Ogere, ni nake yi. Kuma ina tare da ɓangaren Ɗan Maliki da sauransu, ina jin ƙalubale irin wanda suke fuskanta da sauransu. Yanzu ka gana azumi aka yi, akwai 'yan dambe da yawa waɗanda suka zo a nan cikin garin. Lokacin wasu sun baro Bini, wasu sun bar garuruwan da suke buga dambe, suka zo nan suka yi azumi. Wani lokaci Ɗan Maliki ya ta fama da irin ka san mutum yana tare da kai, ko da dai ba za ka yi mai kullum ba, za ka ɗan rage mai wani abu, musamman ɗan wasa. Ko da Eh, cikin azumi.
Cikin azumi?
Akwai waɗanda 'yan wasan da ya riƙa ya ci gaba da musu alheri iya ƙoƙarin shi.
Azumi na wucewa.
Azumi na tahowa, ya rage saura sallah saura kwana 2 hakan ga, ya neme su ya rasa.
To ni ma
Akwai wani ɗan damben ku na Gurmaɗa, ana nema ne aka rasa, kuma kawai ya hau mota ya je Bini. Yana zuwa Bini hannu ne ya kare.
Shagon Hashim ko?
Hannu ne yana karewa kuma ya dawo nan gidan Ɗan Maliki, inda an kai wahala da shi bai tsaya buga mai dambe ba. Su can da zo ya buga musu damben suka ƙi mai magani, kuma ya dawo nan gidan Ɗan Maliki, kuma Ɗan Maliki ya ci gaba da bashi wurin kwana kuma da bashi abin da bai kai ƙarfin shi ba, abin da Allah ya hore mai. Kaga yan dambe wasu ma akwai waɗanda ba su da halacci ba.
To irin wannan baka manta da shi. Duk wanda irin ƙungiyar nan baka manta da shi. To ni ina warkewa, kana ji? Na warke na je na yi dambe, sai na ce mai gidan nan ma Katsina, na ce tura min kuɗin mota, ina so yanzu in fara dambe nan gaba ga Datta.
Katsina.
Cewa ɗaya kai to bari an jima, bari an jima, bari an jima, gani yake ban warke ba.
Ko kuma dai ko da dai baka warke ba a lokacin yana ganin kai ba kowa ba ne tunda duniya bata san ka ba.
Ko gani yake Eh, gani yake ci mai kuɗi zan yi. Kana ji ko? Sai na ce ai ba matsala. A ana nan sai na warke fa, gani yake ci mai kuɗi zan yi, ko kuma gani yake ni duniya bata san. Ga yanzu ni ɗan damben Katsina za a ce mun. Dan ni Katsina ga can zan fara tashi. Ana nan sai na tashi na wuce Yauri. Allah ya taimake mu. Wani dambe da kaga na yi da ƙaya. Na buge ƙayan cale. Ana nan sai sallah ta kawo babba, na wuce gida. Na zo gida sallah. Ina sallah sati ɗaya ga sallah ni yo Ibadan. Shikenan na koma shagon Jango. Shikenan duniya ta sani. Daga nan na wuce Alaba, Fiyalo ce in zo Alaba. Na zo Alaba. Shikenan duniya ta sani. Shikenan wai ana nan kwana 2 sai ga ni da kabi ne lokacin can da na warke, sai ga shi wai shi kabi na yanzu. Dan duniya ta ɗan sani, sai da lahiyanka aka yi da kai. Shagon Jango ka zo, ka zo, ka zo, ka zo, ka zo, ka zo. Ina ce mai to, ina ce mai to. Ana nan sai bana fa ya da wajen shekara ɗaya yana bi na. Sai bana sai ya kira ni. Ina Alaba. Sai ce in zo. Na ce tsaya ka ciyama. Ni fa Alaba gidana ne. Bai yiwuwa in je in gyara gidan wani in bar gidana.
Ka kashe gidanka.
In kashe gidana. Alaba gidana ne.
Gaskiya.
Ko da 'yan dambe ko ba 'yan dambe, Alaba gidana ne. Kawai sai ya ce to ba matsala. Ashe maganar ta ɓanna mai rai.
A dole ta ɓanna.
Dole in ɓanna mai rai. Ni gaskiya na ban yarda in ɓanna Alaba gaskiya. Dan duk duniya, duk duniya, duniya duka babu inda ta yi mini Alaba.
To ai ana haƙuri, abunda duk yayi zafi idan aka yi banza da shi kuma sai ya zo ya wuce.
Dole mai mai haƙuri mawadaci. Zan je Katsina.
Me yasa ba za ka haƙura ba? Ka haƙura wani lokaci ka samu ka kira ciyaman ka ce ya tura ma kuɗin mota kana zuwa Katsina.
Ni ban ma son kuɗi ne, girshi zai gane ni. Girshi zai gane ni. Ba da kuɗi ne ba da komai ba, zan samu mutum biyu ko mutum uku masu zahi.
Ban son kuɗi ne mu je Katsina mu samu sati ɗaya, sati 2.
Shagon A can baya an yi ta neman ka Ɓagera, ka zo Ɓagera za ka yi damben 200,000 da kai da Sadiq, Allah bai zuwan ka ba. Aka koma aka ce za ka yi da kai da Dogon Mamman, kuma a haka ma ka ƙi zuwa. Ya an kai, me ya hana ka zo ka yi damben 200,000 da kai da Dogon Mamman? Kana jin tsoro ne na ko?
Wannan Dogon Mamman ba mu taɓa dambe da shi ba gaskiya.
Ya ce ai sana'a ce kuke yi. Ya ce mutunci ya aje shi gehe kawai, a taho a nemi arziki kawai, an kai damben ɗaya rana an ka gama kawai mutunci sai a ci gaba da yi ne. Me yasa baka zo kanka?
Ni fa da mun kama dambe da kai ba maganar mutunci. Da mun fara dambe da kai ka buge ni na buge ka, na ji zahin hannunka ka ji zahin hannun. Ba maganar mutunci. In muna mutuncin mu tsaya mu yi mutuncin mu. In ya ce za mu yi dambe za mu yi. Kawai ba wani maganar keja. Ka gane ko? Da mun fara dambe da kai ba maganar mutunci. Da ka buge ni ka sa hannu ka buge ni, na sa hannu na buge ka. Shi kenan gaskiya. Mutuncin mu da kai, ka kalle ni in kalle ka.
Bari mu je Sokoto. Bahagon Ramadan. Yana can duk ya bibbige abokananka. Inda ake ganin kusan yawa Bahagon Umaru kusan kisa biyar, 5-0 ake. Kisa biyar Bahagon Umaru bai mai ko guda ba. Bahagon kuma ya mai kusan za a iya cewa kisa 2-2 ake ko 3-2.
2-2 ake.
Ya an kai ko jin zahin abin da Bahagon Ramadan yake yi, me yasa baka je Sokoto ka ɗauka musu fansa ba?
A ai na buge shi.
Kisa nawa da nawa kuke?
1-0 muke.
Da kai da shi.
Na buge shi.
Kana ganin kisa ɗaya da kai mai ya goge duk zahin kisoshin da yawa Bahagon Umaru da Kisa.
Gaskiya ya goge. Dan saboda ka san wani abu. Saboda a lokacin duk wani hagu ana ganin yana bani ruwa. Ba su san na iya damben hagu ba. Lokacin Musa ka ya mini kisa biyu. Bahagon Shagon Shago ya mini kisa biyu, su ne an ka mini Sokoto. Suna ganin eh ai ga Bahagon Ramadan nan zai ƙara mini. Muka yi dambe ɗaya da shi. Turmi farko ya ce hannu ya tashi. Muka yi biyu da shi. Turmi farko hannu ya ce ya tashi. Muka je Abuja muka dawo. Muka je Abuja muka dawo. Muna dawowa kusa ga azumi ne. Wallahi da nan yana yunƙurowa da na banka mai hannu ga bayan ƙiya. Ya wani mulmula. Na ce mai sai na halaka ka. Gari na waye kuma inda na goge mai hadda. Gari na wayewa ba shi adadai nemi fansa ba da gari ya waye.
Ka bige shi ranar?
Na yi mai kisan ƙwarai. Gari ya waye na zo na kama shi. Ya ce yana yi na kuma na kama shi. Ya ƙi ɗaure hannu na ƙara na kama shi. Ya ƙi ɗaure hannu na zo nan mai haka na ce ko mace kake fansa ka zan baka fa. Ya ce bai. Aka ce aka zo kuma aka ce za a yi damben rufe azumi da shi zan ba shi fansa gobe. Na ce to yau ina iya ba shi fansa, gobe kuma ina iya ba shi. Ya ɗaure hannu ne. Aka ce a dai bari gobe. Gari na wayewa wai sai ya zo ya ce bai da lafiya. Wai shi bai da lafiya, shi Bahagon Ramadan bai da lafiya. Gobe ne banda gobe ne aka rufe azumi, gobe ne azumi a yau za a rufe. Wai ya ce bai da lafiya. Imu kai Bahagon Ramadan da shi da mace fa duk guda. Dan saboda yanzu babu inda yake zama irin Sokoto saboda Tambuwal. Tambuwal na ɗaure mai gindi saboda turmi guda yake yi fa in ba ma ya raina ma Tambuwal wayo ba. Turmi guda ya kai ko dan mai kuɗi ne ya ce ya yi rauni ko kuma ya ce
A dama an san bai da lafiya, an ce bai da cikakken lafiya. An ce yana da wata matsala wadda ya fara dambe.
Ko kuma Kana ji ko kuma yana cikin nan da kai wai sai yana ɗan ruɗin ka kana ɗan tuma haka. Wai sai ya ce ma baka tsayi, sai ya ɗebe rabazan nan, ya ɗebe bazan nan wai baka tsayi. Shikenan.
A cikin damben gasa?
Cikin damben gasa fa.
To ya makomar damben gasan idan yayi haka nan?
Me za a yi ko? Iyaka a je a Tambuwal ya je ya ba raba muku kuɗi daidai. Ai Bahagon Ramadan bai ya zama yanzu ko ina in ba Sokoto.
Shagon Shago, mu koma magana Auta Mamman wanda yake ka ce kana mutunci da Bahago ne kusan duba da irin halaccin da ya ma a gidansu Katsina. A yanzu mutuncin da kake yi da Bahagon Autan Mamman, Autan Mamman ka san ya muku ɓanna, ya bigi kan sarki.
A ya buga.
Ya ka shiga cin dosa satin ga. Kawai dai ɓanna kisa ne.
Kisa.
To ya kake tunanin yanzu dambe idan ta haɗa ka da Autan Mamman? Ana yi ko kuma dai a'a?
Ni Autan Mamman ka san wani abu? Autan Mamman bai yi ƙarfi na ta ko ina ba. Kawai mutunci. Ni fa kowa ka ji an ci kai. Ni fa Autan Mamman ka san Allah bai fi ƙarfi na ta ko ina ba. Amma kawai mutunci mutunci ne. Ta dalilin Bahagon Autan Mamman. Gaskiya ban iya dambe da Autan Mamman. Ta dalilin Bahagon Autan Mamman.
Maganar ganin faɗi sai ya ɓanna ma wani rai, kuma sai ya gyara sai ya
Musamman ma uwayen gidanka Gurmaɗa za su ga cewa yanzu wani na yayi musu abun da za su daɗe ba su manci ba, ai kamar Autan Mamman. Kuma yanzu wa ake gani a ɓangaren Gurmaɗa suna ganin suna iyawa, suna iya sa ƙungiyar Gurmaɗa farin ciki? Yanzu an ka ce Shagon Jango, an ka ce Dogon Dogo, to kuma kun ce duk mutunci Sai Sangon.
Sai Sangon.
To shi Sangon yana yi, shina bugun Autan Mamman, tunda Autan Mamman mai kisa ɗaya bai rama ba. Kai ba ka bugun Autan Mamman, Dogon Dogo bai bugun Autan Mamman, to su wana za su sa Gurmaɗa farin ciki?
Ka san dai ta ko ina wurin nan ba ya ƙarhin mu ba ko. Wanga lokaci ne ta ko ina ba ya ƙarhin mu ba.
Gaskiya ne.
Kawai dai kai duk wanda ka ji ya ce ba a taɓa taimaka mai a harkan ga namu ba na dambe, bai taɓa samun matsala ba ne a harkan, Allah bai taɓa jarabta ne ba ne. Wallahi wallahi, tun ko kai awa kuma wata rana sai Allah ya jarabce ka, kuma sai ka samu wanda ya taimaka ma.
Yanzu dai kenan za a iya cewa a naka ɓangare dai Autan Mamman ya ci albarkacin Bahago ne.
Autan Mamman a ajiye shi gehe, ni ban iya dambe da Autan Mamman.
Ya ci albarkacin Bahago ne, in ba don albarkacin Bahago ne ba.
Gaskiya albarkacin Bahago ne ba.
sai ya san da
Gaskiya ga mun yi dambe da shi, amma Bahagon Autan Mamman ina ban yi dambe da shi.
To shikenan, a Shagon Jango, mun gode da bamu wannan lokacin da kai. To a cikin minti 1, me kake son, wani irin saƙo kake son ka isar ga masoyanka na Ogere da danga da zagayenta da maƙotanta wanda ku ban
Ina muku kowa fa, ni dai kudu ai gidana ne. Nan kudu kaman gidana.